Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzarin gobe alkiyama za ku ji darajojin shugaba adali. Har yanzu dai al'umma na ci gaba da bayyana jin daɗinsu game da buɗe boda da aka ce za a yi domin shigo da kayan abinci wannan ƙasa. Da alama dai, tsananin wannan rayuwa bai takaita ga iya abinci ba, hatta dai aure sunnar ma'aiki na neman gagarar al'ummar musulmi, la'akari da yadda kullum ake Allah annabi a taimakawa iyaye su aurar da 'ya'yan da ke gabansu. Za kuma ku ji yadda aka ce wata amarya da ake shirin gudanar da bikinta ta mutu amma ta dawo, ko ta ya aka haihu a ragaya, wane mutum? A daidai lokacin da hukumar Hizba ta kasance hukumar umarni da kyawawan ayyuka da kuma hani da munana, sai kuma gashi daga can ƙaramar hukumar Wudil, jami'ar riƙon ƙaramar hukumar Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo ta jagoranci tarwatsa wani gidan gala da aka ce tun da farko dama wurin ibadar sallah ne. Allahu Akbar! Waɗannan amma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Shin kuna ɗaya daga cikin waɗanda suke shan wahalar rubuta jarabawar Islamic Studies a WAEC, NECO da JAMB? To albishirin ku yi maza yanzu ku mallaki littafin Islamic Studies Made Easy, littafin da aka tsara tsaf akan hanyoyin amsa jarabawa da ta shafi Islamic Studies. Wannan littafi shakundum ne ga sauwaƙewa wanda zai zauna rubuta jarabawar kammala sakandare da danginsu. Da sahalewar hukumar ilimi, National Library, har ma da hukumar samar da littattafan karatu na Najeriya, aka samar da littafin Islamic Study Made Easy. Kira ta musamman ga ƙungiyoyi: ya zuwa yanzu za ku iya mallakar wannan littafi a Femi Bookshop da ke ƙofar Nasarawa Kano, ko ku tuntuɓe su a 08034520685, ko a Obison Bookshop, Sabon Gari, 88 Church Road by Ibo Road, Kano. Ku tuntuɓe su a lambar waya 08038626187. Kamar yadda za ku iya garzayawa gidan rediyon Kano sashin tallace-tallace ku mallaki wannan littafi, ko ku tuntuɓe su a 08062431465. Kira ta musamman ga ƙungiyoyin samar da ci gaba ga al'ummar musulmi: ga masu sha'awar ɗaukar nauyin buga wannan littafi fi sabilillahi, za ku iya tuntuɓar waɗannan lambobin waya: 07085523423 ko 07039214567. Littafin Islamic Studies Made Easy, a sauƙaƙe ku ci jarabawar Islamic Studies ɗinku na WAEC, NECO da kuma JAMB.
A daina yin zaman banza makaranta a gyara tarbiyya.
Mai abun faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa, hikima fikira ga salo nuni cikin aiki. A madadin katafariyar cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano, na gayyatar ilahirin al'umma kwata don zuwa gagarumin taron nuna ƙwarewar ƙananun masu fikira da basirar ƙirƙiro muhimman abubuwan amfani, ciki har da fannin noma, wanda za a yi ranar nuna ƙwarewar matasa ta duniya ranar 15 ga watan Yuli har zuwa 17 ga watan Yuli shekara ta 2024. A rana ta farko, 15 ga wata, za a gabatar da mukala domin fito da muhimmancin fannin. Kana kaddamar da shirin ilmantar da 'yan Afirka mai lakabin Ba Pastry, wadda cibiyar raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da shi. Daga bisani kuma masana za su tattauna da juna. Sai rana ta biyu da ta uku, 16 da 17 ga wata, za a ci gaba da baje kolin kwarewar matasa da suka fito daga sassan ƙasar nan. Bugu da ƙari, jaruman wasannin gargajiya za su nishaɗantar da mahalarta.
Tara. Haka zalika ga waɗanda suka nemi gurbin karatu za su je cibiyar a ranakun taro don karɓar takardar shaidar samun gurbi a cibiyar. Za kuma a yi taron ne a cibiyar koyar da sana'o'in ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano da ke kan kwanar Gurje, titin zuwa Zaria. Daga misalin ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowace rana. Allah ya bada ikon halarta, amin. Wannan saƙo ne daga Musa Isa Kera, daraktan horarwa da wayar da kan cibiyar, a madadin shugaban gudanarwar cibiyar, Honorable Alkasim Hussein Wudil.
To madalla. Ma sauraro, kamar kullum baraya mamiya ya labulan shirin da rahoton mu na guzaran gobe alkiyama, inda a yau za ku ji darajojin shugaba adali. Ga dai imamuna da Yabu Umar Mai Rano da ci gaban wannan rahoto na shugaba adali.
Waɗannan darajoji suna da yawan gaske, kuma wasu a duniya suke, wasu kuwa sai shugaba adali ya haɗu da Allah a ranar lahira zai ƙara gode wa Allah a kan matsayi na jin daɗi da zai samu kansa. Uku daga cikin darajojin na shugaba adali su ne addu'arsa karɓaɓɓiya ce, kuma girmama shi yana daga cikin alamomi uku na mai girmama Allah, kamar yadda ya zo a hadisi na 4843 na Abu Dawud. Bugu da ƙari, idan an je lahira, shugaba adali ina cikin inuwa al'arshi a lokacin da babu wata inuwa sai ita, inda daga nan sai shiga aljanna. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku yadda shugaba zai yi ya zama mai adalci. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Sannu malam, Allah kuma ya bada lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, masu sauraro, bari kai tsaye mu duba al'amarin nan na buɗe bodar ƙasar Najeriya da sauran ƙasashe da ke makwabtaka da wannan ƙasa, inda a yanzu haka dai aka ce tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ba da wancan umarni, al'umma daban-daban kuma da ke wannan jiha tamu ta Kanan Dabo ake ta tofa albarkacin baki. Wasu na ganin hakan yayi daidai, wasu kuma na ganin akasin hakan. Duba da yanayin matsin tattalin arzikin ƙasa da ake fama, hakan ce ta sa wakilin Taska Gaddafi Abubakar Gwarzo ya shirya rahoto na musamman game da wannan buɗe boda.
Dama dai masu salon iya magana kan ce komai nisan dare gari zai waye, inda masana tattalin arzikin ƙasa suka sha bayyana cewa babu wata ƙasa a duniya da za ta dogara da kanta ba tare da ta haɗa hannu da wata ƙasar ba a batun samar da abubuwan da za su tallafa wa 'yan ƙasarta, musamman a batun tattalin arziki da tsaro da kuma samar da batutuwan da suka shafi diflomasiyya. Inda za a iya tunawa, tun zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, masana da dama suka yi suka ƙarara kan matakin da gwamnatin ta ɗauka na garkame kan iyakokin ƙasar nan, la'akari da yadda suka ce gwamnatin ta gaza samar da abubuwan da za su maye gurbin alaƙar kasuwancin da ke tsakanin ƙasashe masu makwabtaka da Najeriya ta fannin shigowa da kayayyaki da ma fita da su. To a yanzu haka dai a iya cewa son barka, ganin yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ji kiraye-kirayen al'umma, har kuma ta kai ga ya ba da wa'adin wasu watanni domin shigo da abubuwan da ake da buƙata ko 'yan ƙasa sa sarara. Taska ta tattauna da wasu cikin al'umma a nan jihar Kano domin jin yadda suke kallon wannan umarni na shugaban ƙasa a batun buɗe boda.
To sunana Nura Isaac daga nan Ajasarot Obasanjo. A hakika mun yi matuƙar farin ciki da buɗe boda da mai girma shugaban ƙasa yi. Fatan mu dai Ubangiji Allah ya sa a aikatar da a yi shi a aikace, ba wai iya faɗar ba. Saboda idan har aka buɗe ta a gasken, talaka zai samu sauƙi daga kuncin rayuwar da ake fama.
Sunana Alai Ma'azu Garba Obasanjo Road. Ai na game da buɗe boda muna marhaba, muna munna, muna farin ciki ƙwarai da gaske. Bayan Allah mun shiga damuwa da yin manoman ƙasar ba su suka sa mu a masifa ba.
Sunana Ali Gausiya. To ra'ayina game da buɗe boda, gaskiya a haka dai muna kyakkyawan fata. Masu kamfaninnukan nan manya su suke siya amfanin gonar su taskace, lokacin ba za su sayar da tsada. Kaga dama ba talaka ne yake sayarwa da tsada ba, su waɗannan manyan masu kamfaninnukan nan su ne matsalar ƙasar nan, magana ta gaskiya.
Ra'ayina gaba da buɗe boda, Allah Ubangiji ya sa a yi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
A ɓangaren 'yan kasuwa kuma, Taska ta samu sukunin tattauna da shugaban rukunin kamfanonin Asia Group, Alhaji Abubakar, inda ya ce wannan al'amari su kansu 'yan kasuwa suna farin ciki da shi.
To magana ta gaskiya, ai a matsayin mu musulmi ba mahalukin da zai ce maka baya ƙaunar a sassauta. Idan ma ana takama cewa riba kake takama da ita, to riban nan fa a nan duniya za ka same ta, a nan za ka batta.
Shi kuma duk lokacin da ka tausaya wa ɗan uwanka musulmi ya samu sauƙi, kai ma Allah zai tausaya maka kuma zai haɓaka kasuwancinka ta inda ma baka yi tsammani ba. To magana ta gaskiya, magana cewa wai 'yan kasuwa ba sa maraba da wannan buɗe boda, a hakikan dukkan ɗan kasuwa mai tausayi, imani, dole zai yi maraba da wannan buɗe boda saboda ta sauƙaƙa wa al'umma da yawa.
Fatan Taska dai Allah ya sa buɗe iyakokin ƙasar ya zamo alkhairi ga al'umma. Gaddafi Abubakar Gwarzo a Taskar Labarai.
To an gaida Gaddafi, sannu da ƙoƙari. To idan shirin ya leƙa kotu gidan bankashi kuwa, can daga rukunin kotunan majistiri na No Man's Land a Larabar nan, wasu matasa da aka samu da laifuka dumu-dumu. An ce da yanzu haka sun fuskanci hukuncin ɗaurin watanni 15, amma fa a gidan gyaran hali da tarbiyya, ba tare kuma da zaɓin biyan tara ba. Wakilinmu na kotu da 'yan sanda, Abubakar Abdulkadir Uran, na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Tun da farko dai matasan da suka haɗar da Ikenna Kingsley da Uche Nwapo da Chibudu Ezekaya da Samuel Okapo da Godwin Succeed da kuma Solomon Odule sun gurfana gaban mai shari'a Ibrahim Mansur Yola ne bisa zargin su da laifukan tayar da hankalin al'umma da haɗa kai don aikata laifi da laifin aikata shiga ƙungiyar asiri da laifin tsoratarwa da kuma laifin ƙwace. Bayan an karantawa matasan ƙunshin tuhumar ce kuma sai suka amsa. Nan take kuma kotun ta same su dumu-dumu da laifin. Kana kuma mai shari'a Ibrahim Mansur Yola ya yanke musu hukuncin ɗaurin watanni 15 ba tare da zaɓin biyan tara ba. Har ila yau kotun mai lamba 70 da ke zamanta a No Man's Land ɗin bisa jagorancin mai shari'a Faruk Umar Ibrahim ta gurfanar da wasu matasa uku da suka haɗar da wani matashi mai lakabin Agasheku da mai lakabin Uwar Dawa da kuma wani mai lakabin Ɗan Zakara, waɗanda ake zargi da laifukan daba da tsallaka gida da sata da kuma sauran laifuka a nan jihar Kano. Bayan karantawa matasan kunshin tuhumar ce kuma sai suka amsa ba tare da an kai ruwa rana ba. Nan take kuma sai mai shari'a Faruk Umar Ibrahim ya same su dumu-dumu da laifin, kana kuma yanke musu hukuncin ɗaurin watanni 4 ba tare da zaɓin biyan tara ba. Haka zalika kotun ta umarci a tsatsala musu bulalai har guda 12 kowannensu domin zama izina ga masu son zuciya irin tasu. Abubakar Abdulkadir Uran a Taskar Labarai.
Masu sauraro, a daidai lokacin da hukumar Hizba ta kasance hukumar umarni da kyawawan ayyuka da kuma hani da munana, sai kuma gashi daga can ƙaramar hukumar Wudil Kana cibiyar ruwa, jami'ar riƙon ƙaramar hukumar wato Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo, an ce dai ta jagoranci tarwatsa wani gidan gala da aka ce matasa maza da mata suna can suna tafka baɗala. Tun da farko kuma an ce wurin ma wurin ibadar sallah ne, kamar dai yadda suka tattauna da shugaban wannan gida Abubakar Adamu Rano.
Mun je gurin gala, na sa an rufe shi saboda ni yana nema ya ɓata mana tarbiyya ta addinin Musulunci wanda 'yan ƙaramar hukumar Wudil suke ɗora a kan shi. Domin duk abin da zai kawo mana baraka a cikin ƙaramar hukumar Wudil, in Allah ya yarda wannan kansul nawa yana ƙoƙarin ya daƙile shi. Domin addini a cikin garin Kano shine muka fi ba priority. Domin shi addini shine tafarkin gaskiya. So Allah da ikonsa ya ba mu iko yau mun rufe gidan gala da ikon Allah, kuma insha Allah ƙaramar hukumar Wudil ta fara ci gaba kenan, ci gaba na dindindin.
To lallai kam ka ji mace mai kamar maza, Allah shi ƙara miki ƙwarin gwiwa. Ki ci gaba da kakkaɓe munanan ayyuka daga garin namu na ƙaramar hukumar Wudil. Wane mutum? Masu sauraro, kamar dai yadda aka sha mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a nan Kanan mu ta Dabo da ma sauran garuruwa da ke makwabtaka da jihar tamu ta Kano. Yanzu haka kuma an ce dai ambaliyar ruwa kamar da bakin ƙwaryar ta mamaye manyan unguwanni da titina, ta yadda rayukan al'umma da gidaje aka ce dai suna can sun salwanta, amma fa a can yankin Ibeju da ma wasu unguwanni da ke jihar Legas. Wakilin Taska Abdullahi Sani Doguwa Shi ne dai ya haɗa mana wannan rahoto mai lakabin ɗan jarida.
Kaɗan daga cikin manyan-manyan anguwannin da ambaliyar ruwan saman ta shafa, banda ƙwaryar Ibeju, ciki kuwa har da Ife Erudu Labora, wadda lamarin ya yi sanadin rasa rayukan al'umma, yara da dattijai da rasa muhalli. Wasu daga cikin 'yan asalin anguwannin da suka fuskanci wannan ambaliyar ruwan saman sun shaidarwa da nan cewa hakika tsawon shekaru da dama ba su taɓa cin karo da irin wannan abun al'ajabi ba na mamakon ruwan sama, kamar yadda suka alakanta faruwa hakan a sakamakon toshewar magudanar ruwa ta hanyar zubar da shara da ake yi babu gaira babu dalili. Wani mazaunin garin Sai Arowado ya koka kan yadda hakan ta faru a babbar hanyar Ibeju a sakamakon toshewar magudanar ruwan a cikin birnin Arewa so a don haka sai ya buƙaci mahukunta da kuma ƙaramar hukumar da su taimaka su share magudanar ruwan, sannan sai kuma ya shawarci mazauna yankin da su daina watsa shara a ciki da wajen magudanar ruwan domin daƙile faruwar hakan a nan gaba ko don kare rayukan al'umma da mahallinsu. To dama 'yan iya magana kan ce kowa yi da kyau zai ga da kyau. Abdullahi Sani Doguwa a Taskar Labarai.
To Abdullahi, Allah ya ba mu albarkar wannan damuna. Idan shirin ya leƙa makociyar ƙasarmu wato Chadi, yanzu haka dai an ce wasu da ake zargin iyalan Boko Haram ne, an ce dai sun miƙa wuya ga dakarun sojojin ƙasar nan, sun tuba sun sallata. Domin dai jin cikakken wannan rahoto ga wakiliyar Taska Sadiya Gambo Suleiman.
Idan za a iya tunawa dai, an sha samun 'ya'yan ƙungiyar ta Boko Haram sun miƙa wuya biyo bayan yadda gwamnatin ƙasar nan ke samar da tsarin afuwa da waɗanda suka zaɓi miƙa wuya su zubar da makamansu. A wannan karan ma dai rahotannin can daga tafkin Chadi sun bayyana yadda 'ya'yan ƙungiyar ta Boko Haram haɗi da iyalansu guda 69 suka miƙa wuya ga sojojin ƙasar nan. Suna masu bayyana cewa sun tuba sun bi Allah sun kuma bi gwamnatin ƙasar nan. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, kakakin rundunar samar da tsaro ta TGF da ke tafkin Chadi, Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi, ya bayyana cewa tuni suka karɓi tubabbin, inda ya bayyana hakan a matsayin gagarumar nasara ga harkokin tsaro a ƙasar nan. Sadiya Gambo Suleiman, Taskar Labarai.
To Sadiya, Allah ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da wanzuwar arziki. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Kun san dai ilimi ba abin da yake gaban shi.
Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na jiha, Malam Yusuf Kabir, na taya mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar kaddamar da dokar karta kwana kan harkokin ilimi. Tanadin dokar shine samar da tsare-tsare da za su magance dukkan wasu matsaloli da suke hana samar da ingantaccen ilimi ga 'ya'yanmu, kamar karanci ko lalacewar ajujuwa da ƙarancin malamai da rashin ba su horo da rashin kayan aikin koyarwa a makarantu da makamantansu. Mai kamar zuwa kan aika, tuni dai gwamnati ta ɗaura aniyar samun nasarar kaddamar da shirin ta hanyar ɗaukar malamai 5,632 tare da ɗaukar malaman bezza su 4,000 da fara rabon kayan koyo da koyarwa ga makarantu tare da inganta walwalar malamai ta hanyar aiwatar da ƙarin girma promotion da ba su bashi marar ruwa domin sayan ababen hawa. Ina ƙungiyoyin iyaye da malaman makaranta PTA da kwamitocin al'umma gatan makaranta SBMC da ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai da masu kamfanoni da masu bankuna. Ina ƙungiyoyin ba da tallafi na cikin gida da na ƙasashen waje da 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu. Ku himmatu wajen taimaka wannan tsari ta hanyar ginawa ko gyara ajujuwan karatu ko samar da kayan aiki ko samar da kayan inganta rayuwar ɗalibai kamar samar da banɗakuna, rijiyoyi da makamantansu. A wani ɓangare na tallafa burin gwamnati wajen samar da ilimi mai inganci ga 'ya'yanmu da suke a makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare a faɗin jihar nan. Su kuma iyayen yara, nauyin da ke kansu shine su sanya 'ya'yansu a makaranta, su lura da zuwansu har zuwa kammalawa domin cin gajiyar tanade-tanaden wannan doka. Wannan saƙo ne daga mai riƙon daraktan sashen wayar da kai, Balarabe Ɗanlami Jazuli, a madadin shugaban hukumar Malam Yusuf Kabir.
Domin da ilimi
aga arziki da wadata a gida.
Sashen ma'aikatan lafiya na ƙaramar hukumar Rano, bisa umarnin hukumar lafiya a matakin farko ta jihar Kano, na sanar da al'ummar ƙaramar hukumar Rano a ƙoƙarin daƙile cutar amai da gudawa da taɓula a wasu sassan jihohi na ƙasar nan. Ake umartar su da su kula da sharuɗa kamar haka: su tabbatar da kula da rufe kayayyakin abinci kafin kwanciya bacci, a kaucewa amfani da ruwa mara tsafta musamman a wannan lokaci na damuna, lura da tsaftar muhalli domin kaucewa gurɓacewar yanayi da zai iya Haifar da cutar amai da gudawa. Tabbatar da wanke hannaye kafin da bayan cin abinci, wanke banɗaki da rufe masai bayan an yi amfani da shi, tare da wanke hannu da sabulu ko toka bayan fitowa daga banɗaki, wanke 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki kafin a yi amfani da su, wanke kwanuka da tukwanen girki kafin da bayan an yi amfani da su, samar da kawwamammen wurin zuba shara domin kaucewa yaɗuwar cututtuka. Ƙaramar hukumar na kira ga jama'a da a gaggauta kai wanda ya ji alamun amai da gudawa zuwa asibitin kwanciya na Rano ko asibitin Rom da ke ƙaramar hukumar Rano. Rigakafi ya fi magani. Wannan saƙo ne daga jami'in riko na ƙaramar hukumar Rano, Farfesa Dahiru Sani Sha'ibu Rano.
Kula da lafiyar al'umma, community health ne na ɗaya.
To bar kamar dawa. Har yanzu dai masu sauraro za ku iya bibiyar shafinmu na YouTube domin sauraron shirin na Taskar Labarai kai tsaye a shafin nan namu na @RadioKano1946. To madalla. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ce aka ce dai ta ɗauki aniyar ladabtar da wasu jami'anta bisa samunsu da hannu dumu-dumu wajen cin zarafin wani bawan Allah haka siddan ana zaune lafiya. Husaina Abdulrahman Abubakar na tafa da ci gaban wannan rahoto.
Tun da fari dai, an hangi jami'an 'yan sandan a wani faifan bidiyo da ya karaɗe dandalin sada zumunta, inda suka ci zarafin wani mutum tare da kama shi ta ƙarfin tsiya, tare da lakaɗa masa duka. Lamarin ya faru ne a kudancin jihar Kaduna, inda nan take rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta mai da martani kuma ta baza sauran jami'anta tare da ba su umarni da su daƙumo mata wanda ake zargin. A bayanin da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta Kaduna ya shaida wa manema labarai, ya ce tuni waɗanda ake zargin aka bankaɗo su tare da shiyoyin da suke wa aiki a jihar. Ya kuma ƙara da cewa ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike akan waɗanda ake zargin. Haka zalika, kwamishinan 'yan sandan jihar CP Audu Ali ya yi Allah wadai da lamarin, inda ya bayyana abin da jami'an 'yan sandan suka yi a matsayin karya ƙa'idar aiki. Sannan ya ƙara da cewa hukumar 'yan sanda ba za ta lamunci cin zarafin al'umma a jihar da ma ƙasa baki ɗaya ba. A ƙarshe kwamishinan ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da marawa hukumar baya tare da ci gaba da ba da rahotanni irin haka a nan gaba. Husaina Abdulrahman Abubakar Hausawa, Taskar Labarai.
Masu sauraro, Hausawa suka ce ana bikin duniya akan na ƙiyama. Idan ajali ya kira kuma ko da ciwo ko babu sai an tafi. Batu ake na wata amarya da ake dab da fara bikinta. Aka ce dai yanzu haka dai ta koma kiyama, amma dai kuma an ce ta dawo. Ko ina dalili? Madina Abba Abubakar Gadon Ƙaya ita ta lalubo wannan rahoto, ga ta kuma da ci gabansa.
Amaryar mai suna Sa'adatu Hassan ta farfado bayan an binne ta a kabari. Wannan lamari ya afku ne a garin Kurfi da ke jihar Katsina. Ana saura sati 2 ɗaurin auren amaryar mai suna Sa'adatu. Wani mutum mai suna Alhaji Rabiu Aliyu Mai Feshi, wanda ya kasance abokin mahaifin Sa'adatu, ya bayyana cewa da misalin ƙarfe 7 na yammacin ranar Talatar, lamarin ya afku bayan ta gama wanke kayanta. A wajen yin shanya sai ta haɗu da wayar lantarki, inda a nan take numfashinta ya ɗauke. Nan da nan aka zargaya da ita wani asibiti mai zaman kansa domin ceto rayuwarta. Likitan da ya duba Sa'adatu bayan sun yi awon da za su yi mata, suka tabbatar da cewa ta riga mu gidan gaskiya. Bayan an binne ta an dawo, ana zaman makoki, sai wani daga cikin mutanen da suka rufe ta ya ce, shi dai har yanzu yana kokonton cewa yarinyar nan bata rasu ba. Bayan faɗin haka da ya yi, sai aka samu wasu ma da suka ce sun ji wannan ƙugi na cikinta gami da fitar iska. Daga nan ne aka je aka tono gawarta, inda aka kuma same ta a raye, idanunta a buɗe, sai yanayin jikinta da ya canza, duk ta galabaita. Nan take aka wuce da ita zuwa babban asibitin garin Malumfashi domin ceto rayuwarta. A karo na biyu, bayan an shafa kimanin sa'a ɗaya ana kula da ita a asibitin, sai Allah ya karɓi ranta. Dama dai ai duk mai rai mamaci ne. Madina Abba Abubakar Gadon Ƙaya, Taskar Labarai.
Madina, Allah ka ji kan musulmi ka kuma yi mana kyakkyawan ƙarshe. Yanzu kuma sai fagen nan naku na karin magana tare da 'yar mutan gudan tuwo, wato Hannatu Matu.
A ci gaba da kawo muku jerin salon karin maganar Malam Bahaushe. Na ɗaya, Zumu ba zai ƙi zumu ba, ɗan sane ya kwana gidan ɓarawo. Turƙashi. Na biyu, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Na uku, ban ga ta zama ba, an saci ɗan ɓarawo. Na huɗu, a bar bawa ya sha wuya in an raba gado ban da shi. Na biyar, gwano baya jin warin jikinsa. Masu sauraro, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za ku ji mu ɗauke da wasu jerin karin maganar. Hannatu Mato, Taskar Labarai.
Hannatu, sanna ƙoƙari. Dangane da fagen nan naku na Idan Kai Ne ko kuma Idan Ke Ci, ga Sadiya Garba Bala.
Ko alama ba ni burin jin muryarka, gwara na saurari waƙar Shata da na ji muryarka, don haka ni na yi tafiyata, sai ka auro wata matar ba ni ba. Sai ta ajiye a kan kujerar falon da yake zama, sannan ta koma bayan kujerar ta ɓoye. Mijin yana zuwa ya ga ba kowa a cikin falon, yana ƙoƙarin zai kira matarsa sai ya ga takarda a ajiye a saman kujera, sai ya ɗauka ya buɗe ya fara karantawa. Nan take ya fashe da dariya, sannan ya ɗauko wayarsa ya sa a kunnensa ya fara magana yana cewa, "Hello, abinda muka daɗe muna addu'ar yau ya samu. Yanzu na dawo daga wajen aiki na samu wannan lalatacciyar matar tawa, wai ta bar gidana ta yi tafiyar ta gidansu. Kin ga shi kenan, sati mai zuwa kawai sai a ɗaura mana aure." Ya fashe da dariya ya ƙara da cewa, "Ki jira ni, gani nan zuwa." Bayan ya gama maganganunsa sai ya juya bayan takardar ya yi rubutu, sannan ya buɗe durowa ya canja riga tare da annuri a fuskarsa ya fice. Fitarsa ke da wuya matar ta fito tana ta kuka, ta ɗauki takardar don ganin abin da ya rubuta, sai ta ga ya rubuta, "Ki daina ɓoye-ɓoye, ki fito don na riga da na ganki a bayan kujera. Ki dafa mana ruwan shayi, yunwa nake ji, na je in siyo biredi." Shin mai sauraro, idan ke ce ya zaki? Ma haɗu da ku a wani makon idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na Idan Kai Ne ko kuma Idan Ke Ce. Sadiya Garba Bala a Taskar Labarai.
To an gaida Halimatu. Yanzu kuma sai ɓangaren masu neman taimako, inda kamar yadda muka bayyana muku cewa ana kukan targaɗe sai karaya kuma ta samu, domin kuwa a daidai lokacin da ake waiwai da tsitsitsi game da halin yadda za a yi a ci abinci da kuma tsadar kayan abincin, sai ga wasu bayan Allah sun shigo ɗakin namu na Taska domin neman taimakon yadda za su yi su aurar da 'ya'yansu, kamar dai yadda suka bayyana mana. To da fatan dai al'umma za a dubi wannan bayan Allah. Masauraro, duka-duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan mu kaf ɗaukar muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir Abban Irfan shine dai jami'in da ya tace dukkanin rahoton daukaji. Kusan Kabir Minjibir nake cewa a ci gaba da bibiyar mu a shafin nan namu na YouTube at Radio Kano 1946, a yi mana subscribing a kuma yi mana liking domin Allah. Domin dai mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, musamman ma na Taskar Labarai. Hussein Kabir Minjibir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na barku lafiya.